Dijangala, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim.
Duk da ta saba jin irin wannan kiɗe-kiɗen, amma na yau ya ƙarfin tunaninta. Bayan ta idar da sallah ne ta shafa maganin ciwon kafarta tana ta murza, sai ta kira hadimarta, wato Hansatu, ta ce ta je ta duba mata hayaniyar me ake yi a sashen Yarima Abdul. Sai da ta miƙa gaisuwa sannan ta tafi zuwa wajen sauran hadimai tana tambayar su, suka shaida mata da komai wanda suka sani su ma. A ƙaramin falon ta take a hakimce a doguwar kujera mai cin mutane uku, kafafuwanta akan center table, tana zaune ta ɗora kafar ta ɗaya kan ɗaya. Cikin haka Hansatu, babbar hadimar da ta shigo kanta ƙasa. "Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Na bincika miki, tabbas mai martaba aure ya ƙara, kuma a binciken da na yau ba jinin sarauta ba ce, ɗiyar wani hamshakin ɗan kasuwa ne. An ce ba 'yar cikinsa ba ce, 'yar ƙanwarsa ce mai rasuwa." Mamaki da bin ɗin al'ajabi suka cika zuciyarta, amma har cikin ran Gimbiya Sa'adatu ta ji daɗin wannan zance da Hansatu ta sanar mata, sai dai bata san ko ita ma amaryar a cikin hayyacinta take ba, ba su juyar mata da shi ba. Ta ji daɗi ƙwarai da Salman ya ƙara aure, tare da yi masa fatan Allah ya sa auren nasa ya zama mafificin alkhairi. "Kin fi sanin me yara mata ke so yanzu, ki je ki bar har hada abin da ya kamata ki kai musu ɓangaren su." Gimbiya Sa'adatu ta bai wa Hansatu umarni. "A irin ke daɗe, mai martaba baya ƙasar, domin na hangi saman tutar da ke nuna alamun yana nan, yanzu an cire ta bata nan. Dama ai na ita baƙuwar ne, ina fatan kin fahimta." "Na gane ranke daɗe, yanzu zan je na har haɗa komai da yardar Allah. Allah ya ba mu sa'a, amin." Kwasar gaisuwa ta yi ta fice. Ita kuma Gimbiya Sa'adatu ta ji ajiyar zuciya ta sauke tana girgiza kai, addu'o'i take ta kamowa a bakinta tana mai zubar da hawaye a hankali. Sashen Gimbiya Shahida, uwar gidan Sarki Salman, duk da ta ba wa Dije gudunmawarta mai tsoka, hakan bai yi mata ba. Gani take tamkar bata yi komai ba, tana jin kamar yarinyar za ta raina kayan. Amma wani sashen na zuciyarta yana kwabarta akan ƙarin da take son yi mata, cewar ta ƙyale ta haka, tunda dai kowa ya san ita ɗin yar gidan basarake ce mai goga da ita sai ya shirya. Ta fara shirya kayan da za ta tafi gida gobe, dan ba za ta dawo sai da shirin fitar da Dije, wacce ta yi gangancin aurar mata miji mafi soyuwa a zuciyarta. "Ke tashi ki je ki shirya min kayan da zan tafi da su bullo." "An gama, Allah ya taimake ki. Kamar kala nawa za a tanadar miki?" "Kar ki ishe da surutu, don Allah ki je ki haɗa min na sati ɗaya kacal." "To gimbiyar gimbiyoyi, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, bari na je." Tsaki ta ja saboda ɓacin rai, baki ɗaya ta kagu gari ya waye ta tafi. Gidan gaba ɗaya ya yi mata zafi, gashi Salman ɗin ma baya nan, ta kuma kasa samun shi a waya. Switch off ake ce mata tun ɗazu. Lalle tana cikin tashin hankali tunda har Salman ya fara kawar da ido akan ta, gashi har aure ya fara shigowa tsakanin shi da ita. Shi me ta tsarewa Salman da har ya so karo aure, kuma ma tsabar rashin mutunci ba jinin sarauta ba? A yan riko dole ta tashi tsaye wajen ganin ta ruguza auren, ya zama ita ɗaya ce tilo a cikin gidan. Ta yi saurin miƙewa tsaye ta nufi bathroom da sauri ta sakar wa kanta ruwan sanyi saboda wani irin gumi da ta ji tana yi. Ba ta taɓa zato ko tsammanin akwai irin wannan rana da lokacin da za su zo ta shiga wannan halin ba. Sai gashi auren Salman ya sa ta kasa natsuwa. Kullum a cikin mutane cewa take mijinta ba zai iya ƙara aure ba saboda dalilai guda uku. Na farko, baya haihuwa. Na biyu, baya kallon mutane bari ya kalli mace bayan ita. Na uku, san ta ga alamun Salman ba shi da ƙarfin sha'awa saboda sai ya daɗe bai nemi mata ba. Hasali ma ita ce mai takura masa. Wannan su ne dalilin da take alfahari da su na cewa ita kaɗai ce a gurin mijinta. Sai da ta ji zafin da take ji ya ƙi sakinta sannan ta fito daga cikin ruwan, ta ɗaura bathtub tare da dafo bango, ta dawo cikin bedroom ta kwanta kan gado tana sakin kuka. "Sai ka yi nadama Salman, wallahi sai ka san ni ka wulaƙanta a cikin masarautar nan. Ko zan yawo tsirara sai na ga bayan wannan yarinyar tun da ka tozarta ni akan ta." Haka ta dinga kuka tana faɗar maganganu na neman masifa tana ɗora Khadija. A ranar dai kam haka Shahida ta ga rana, don ko rufe ido kasa yi ta yi. Idan ma ta gwada rufiya to Dije take hanguwa tare da Salman rungume da juna kamar dai yadda suke yi kawai. Ta saki wata ƙara wacce ta sa ɗaya daga cikin hadiman ta shigowa da gudu don ganin ko lafiya. "Ranke daɗe ki." Bata bari ta ƙarasa ba ta ce, "Ba take bani guri munafuka kawai." Dan kafin ta rufe baki ta bar wajen cike da tsoro. Daman ta zo gani ne ko lafiya ta taimaka mata, ashe lafiyar ce ta ishe ta har take yi musu ihu da kururuwa. Gimbiya Shahida ta sake sakin wani ihun a karo na ba adadi tana buga kai akan katifa, gashi ta kagu gari ya waye don ta tafi gidansu. Washe gari, sashin Gimbiya Khadija. Bayan gari ya waye, daman ba bacci ne ba dan cike da tsantsar tsoro ina ganin kamar za a zo a kashe ni. Hakan yasa na kasa bacci, ko bedroom din ma kasa koma ne. Na ce da hadiman da aka kawo min su ma duk su kwanta a falon, suka yi ta bacci, sabanin ni ina kwance ne kawai akan kujerar, kuma wacce suka shafa mata wannan Makircin nasu wanda nake da yakinin cewa shine yasa an dinga jin sashin na yana wani irin mungun ɗoyi kamar an kashe mushi. Ko da na farka wanka ne na sake fat, gashi wani irin bleeding nake kamar wata wacce ta haihu da yawa, dan sai na haɗa fat biyu tukunna nake samun sassauci wajen ɓata min jiki da jinin yake. Shiryawa ne tsar cikin riga da zani na lace. Na zauna ina tunanin ni fa amarya ce wacce ya dace a ce ina tare da angona a kusa da ni, amma har na kwana na tashi babu shi, ba alamar shi, saboda kawai ya auro ni a sadaka. Yi mana sadaka, in ba haka ba a aura min shi ba tare da na taɓa ganin ko da ƙwayar idanuwansa ba. Assalamu alaikum, naji an yi sallama, sai na tashi tare da janyo mayafi na sa a jikina. Fita ne sai na ga Bahijja, ɗaya daga cikin masu yi min hidima da aka kawo min su jiya. Kafin na yi magana ta durƙusa har ƙasa tana gaishe ni kamar za ta min sujjada. Ke tashi me Allah ya ja da ranki. Galadima ne ya ce a zo a tambayi abin da yake da buƙata za a kawo miki. Na ja dogon numfashi kafin na sauke ce, Allah sarki, ki ce masa ba ma sai an kawo komai ba, saboda kin ga abubuwan da aka zo da shi, ga inda aka kawo wasu suna nan, zan yi amfani da su kai. Allah ya taimake ki, al'adar gidan nan bai kamata ki ci duk wani abu da ya kwana ba. Ki faɗa ko me yake so, akwai shi a cikin masarautar nan, za a kawo miki. Allah ya taimake ki. Mamaki ya kama ni, ko da yake bai dace na yi mamakin ba idan na yi duba da su ya shukura yadda suke yin abubuwa a gidan kawu Daɗi, tamkar ba ta yake yana nemowa ba. Babu yadda na iya, dole na yarda ci a bayan duk abin da aka dafa zan ci. Cikin sauri ta miƙe ta fita, na bayan ta nima na koma falon bayan na toshe hanci na da face mask, wanda hakan bai hana hanci na jiyo wannan warin ba. Ina zaune abin duniya yayi min yawa, kawai sai ga Gimbiya Shahida ta shigo sashin nawa. Kasancewar jiya ina cikin alkyabba ban ganta ba sosai. Yanzu da ta shigo sai na ji gaba na ya mummunar buga. Na yi na yi dan na janyo ko da kalmar inna lillahi ne, wallahi na ji na kasa. An ji ana turke min wuya. Babu ko sallama haka ta shigo cikin shiga ta alfarma. Kai da ka ganta ka san cewa ta san ta kan mulki, ta kuma san yadda ake murza shi. Tsabar na ruɗe, ban san lokacin da wani daga kan kujerar ba na fara yi mata sannu da zuwa. Da mamaki na sai na ga ta yi murmushi, idanuwanta yana bin duk wani sashi da ke falon har ta gama kare masa kallo, sannan ta ɗora da cewa, haba amarya, irin wannan ai sai ki ja a zage ni a gari. Na kasa yin magana, kaina yana ƙasa. Me zan ce mata bayan ban san matsayinta ba a masarautar? Bata zauna ba, ta yi taku biyu zuwa tsakiyar falon ta tsaya. Alkyabbar jikinta ba ƙaramin kyau ta yi ba, ni kaina sai da ta burge ni saboda tsarinta. Zuwa ne na baki haƙuri a maimakon mijina. Ranar da ya kamata a ce kina tare da shi a lokacin ne ya tafi wata ƙasar. Ki yi haƙuri, kin ji? Kin san babbar giwa kika aura, dole sai kin yi haƙuri, kin ji kanwata? Maganar nan da ta yi shine ya gano da ni cewa ita ce uwar gidan Sarki Salman. Sai tunani na ya canza akan wanda nake yi mata na cewa kila tana da zazzafan kishi. Duk na ɗauka ba za ta so ni ba, ashe mummunan zato na yi mata. Fargaba da tsoron kar ta ji yadda sashi na yake wari suka cika ni, duk da na tambayi masu aikin sun ce su ba su ji wari ba sai kamshi. To ita ma na kamar bata ji ba, dan ban ga ta rufe hancin ta ba. Na ji daɗi sosai ganin yadda take lallashi na akan rashin ango, duk da cewa na ji daɗi ƙwarai da baya nan, kuma bana jin idan zai shekara bai dawo ba zan damu. Ban tashi daga ƙasan ba sai da na gyara zama na yadda zan yi mata magana sosai. Na ce mata na gode, kuma babu komai ai tun daga duk muna tare. Ta yi shiru na tsawon wani lokaci, duk na ɗauka ma ba za ta kuma yin magana ba. Gashi tana tsaye. Na kuma cewa dan Allah ki zauna, ki yi ta tsayuwa. Dan ma ta yi shiru, sai na yi tunanin ko bata ji ba ne. Zan kuma yi mata magana da ta kalle ni tana no, na gode, ni ma tafiya zan yi. Ina daɗa baki haƙuri dai, zan kuma yi ƙoƙarin takura masa ya dawo tun da ya san an kawo ki. Wannan karan shiru ne saboda bana son ganin shi, bare na ce ina son dawowar shi. Ita dai ta ke son shi, sai ta yi ta jiran shi. Haushi yake bani wallahi. Sallama ta yi min, na tashi na yi mata rakiya har ƙofar falon, sannan na dawo. Hadimai na da suke ta gyaran falon da ga turaruka duk an saka, amma ni ko kaɗan ban ji ƙamshin ba. Sai kai na shiga bedroom tare da haihuwa gado, na ja bargo na rufe daga jikina har fuska yi ko Allah zai sanya in daina ji, amma ina, warin yana nan. Tunda aka yi sallan asuba ya ɗauki motar sai bar masarautar Basanna ba shi kaɗai ba tare da ya ɗauki ɗan rakiya ba, don baya buƙatar hakan. Daman haka yake yi idan ya ga duk sun kasa aiwatar da komai akan Sarki Salman. Shi kuma duk duniya babu wanda ya tsana sama da yaron nan. Ko baban shi baya ja masa rai kamar yadda yake yi masa, sai ka ce wani yayin su. Tafiya kawai yake yi yana jin zuciyar shi tana suya, saboda yayi mamaki ƙwarai da gaske da ya ga Salman ya yi aure ba tare da sanin zai yi ba sai a ranar.
Saboda haushi da kuncin da yake ciki, bai san lokacin da ya tuge rawanin da ke kan shi ba ya wurgar kujerar gefen shi. Sai dai kusa barin cikin ƙwaryar birnin sannan ya yanki wani daji wanda ba a taɓa halitta mishi kwalta ba. Nan ma ya tafiya sosai kafin ya yi fakin ya fito ya fara tafiya a kafa. Kasancewar mota ba ta shiga gurin, sai dai ka je a kafarka. Da ƙyar yake iya taka saboda ya gaji, amma da yake zuciyar shi a ƙeƙashe take san bai ji ya karaya ba, har sai da ya dangana da wata 'yar ƙaramar bukka da ke jikin wani katon dutse, wani hayaƙi ya fara fitowa daga cikinta. Yana tsaye har hayaƙin ya daina fitowa, sai ya ji ana yi masa iso cewar ya shiga. Yana shiga bukkan ya kalle shi, wanda shi ɗin ma ya manyanta, alamar ya daɗe a cikin harkar bokanci ta bayyana a jikin shi. Ya ɗauko wani farar ruwa karkar da shi a cikin ƙwaryar ya ijiye a tsakiyarsa tare da sanya ɗan yatsa a ciki. Hoton Sarki Salman ya bayyana a cikin, shi da Diji suna kallon juna. Bokan ya sake kallon shi tare da cewa, "Daman na san dole zaka zo, tabbas aljani Kurt ya yi gaskiya da ya ce min kana cikin ɓacin rai." Ya ja dogon numfashi tare da shafar kanshi ce, "Yaron nan ya shammace mu, tabbas ya matuƙar bani mamaki, saboda na yi tunanin duk wani sirri nashi a tafin hannu naki, ashe ba haka ba ne. Tabbas ni da su muna cikin damuwa, boka." Boka ya kankantar da idanuwa yana kallon cikin ruwan ya ce, "Kayi kyan kai da ka zo tun da wuri, ina tabbatar maka da ka bari sai an jima to babu abin da zan iya yi maka. Yanzu me kake so a aiwatar maka?" Sai da ya kuma jan wani numfashin sannan ya gyara zama yana cewa, "Kamar kullum dai ina son a cire masa can sam mulkin basan na ba, sannan ya ji ya tsani komai da ke cikin duniyar nan, a kawar da hankalinsa daga kan komai har sai abin da muka zartar masa. Kenan kai baka da matsala da wannan yarinyar da ya auro ko? Bana jin za ta iya hana na aiwatar da duk abin da na ga dama, shi yasa ban ji ta dame ni ba kamar shi da ya yi mana wannan kitimurmurar." Boka ya buge ƙasar da ke gefen shi, sai ga wuta ta fito ta tsakiyar tana ta ci. Sannan ya kalle shi ya ce, "Ka yi zaton wuta za ta fito daga cikin nan?" "A'a boka, ban yi zaton za ta fito ba, kawai ganin ta na yi." "To idan ka yi wasa haka yarinyar nan za ta zame muku, kana ɗaukar ta karamar alhaki, ita kuma za ta yi amfani da damar ta na matsayin matar shi ta tarwatsa ku gabaki ɗaya." Mamaki ya kama shi nan da nan ko ya ce yana son a yi aikin har a kanta, ta ji ta tsani mijin nata kuma ba ta son ganin shi ko jikin muryar shi. "Shikenan, za mu fara yin aikin ka yau bayan rana ta faɗa. Karka damu kanka, ka yi bacci mai daɗi, ka sa a ranka an yi komai an gama." Jijjiga kai yayi sannan ya ijiye masa wata bakar jakka wacce da alama muhimmin abu ne a ciki. Daga nan suka yi sallama ya tafi, shi ma boka ya ci gaba da aikinsa. Sai da ya shiga mota sannan ya ɗauki rawaninsa ya mayar, kasancewar ya dan fara jin sassauci akan kuncin da zuciyar shi ke yi, ya koma basan na bas yana jin wata iska tana shigarsa ta ko'ina. Kofar Kudu, sashin Gimbiya Khadija. Ina zaune na rabka uban tagumi ina kallon TV. Yanzu bataliyar 'ya'yan uncles ɗina suka tafi, kowanne zai ɗauki iyalinsa su koma garinsu. Duk cimar da aka kawo min ne ni da na tarkata na ba su, na har hada da wasu kayayyakin na cire na cikin lefe na, sai tsaki nake jira saboda zaman kadaici. Bahijja, ɗaya daga cikin hadimai da ke taya na zama, ta shigo kanta ƙasa tana murza hannaye. "Uwar ɗaki na, Allah ya ƙara miki lafiya. Gimbiyar mu Ummu Hansatu ta ce na mata iso za ta shigo, an aiko ta." Cike da farin cikin zan sake ganin mutane a tattare da ni, na daga kai da sauri ina nuna mata da hannu alamar na bata dama. Face mask ɗina na zare ina sake baje kofofin hanci na. Tabbas warin nan yana nan, to ko dai wani abun ne ya shigo ya mutu ko bera ne. Na tuno idan jaɓa ta mutu a ɗakin da nake kwana a ƙauyen mu haka warin yake tashi. Ina sanye cikin atamfa sufa, na yafa mayafi a kaina. Bahijja ce ta rago matar da ta kira da Ummu Hansatu. Dattijiyar mata ce amma bata manyanta can ba. Wasu 'yan mata ne a bayan ta, kowace tana janye da akwatuna har guda biyar da basket basket da kumbuna su ma cike da kaya. 'Yan matan suka fita, ita kuma ta zube a gabana tana kwasar gaisuwa ta karkare da "Ga kaya nan," in ji mai babban ɗaki. Mai babban ɗaki? Bayan kayayyakin da suka babbaye, tamkar ta san maganar da nake a zuciyata ta ce, "Mai babban ɗaki ita ce mahaifiyar Sarki Salman." Oke, ɗaya daga cikin wanda na je na gaisar jiya. A'a, anya ko ranke daɗe, jiya gaba ɗaya ba wanda ya shiga sashen mu, amma dai ga sako ta ce a kawo miki. Kaina ya kulle ƙwarai matuƙa, na kasa gano wace ce mai babban ɗaki. Tunda dai har su uku na je na gaisar, to wace ce a cikin su? Suna na Hansatu, amma yara da tsirarrun mutanen masarautar nan na kira na da Umma Hansatu. Ni ce babba a hadiman mai babban ɗaki. Ke min abuwa, tun jiya na so kawo kayan nan amma ban gama haɗa su ba. To na gode sosai Umma Hansatu, a yi wa mai babban ɗaki godiya, da yardar Allah zan shigo na gaishe ta. A'a, ki ƙara huta ranke da dai, Allah ya huta gajiya, na barki lafiya. Ficewa ta yi bayan ta risina ta kwashi gaisuwar bankwana ta fice kanta a ƙasa. Na ja tagumi na zanga shi na tauna leɓe na. Shin wace ce mai babban ɗakin? To ita kanta Umma Hansatu ba ta wayar min da kai ba. Ƙila ba a cikin masarautar da ba. Wata zuciyar ta bani amsa. Na sauƙi ajiyar zuciya ina kallon tulin kayan da suka kusa shanye rabin Royal Center carpet ɗin da ke malala a tsakiyar falo na.
Ni gaba ɗaya abubuwan sun fara bani tsoro. Haka ake kyauta kamar ba a son kuɗi? Kowa idan ya tashi sai yayi bajinta. Shi yasa na ga kawo Daɗi kenan sun mami na ta gulmar wai kayan garar da ya sa aka yi min, wai ko na yar shugaban ƙasa albarka. Shi ya san irin gidan da zan shiga. Miƙiya ne daga kan kujerar da nake na koma ɗaki. Ban ɗaki na shiga na canza pad, jinin sai kwarara yake tamkar dai sabon period. Dama kwanaki 3 nake, gashi jiya ya dawo mun. Idan na haɗa da na yau kwana 5. Kila cycle ɗin nawa ne ya canza. Wata zuciyar ta ce min sabuwar wayata na kunna da kawo Daɗi ya bani da ke sabon sim ne, duk babu contact ɗina na da a cikin. Siririn tsaki na saki, na rasa mai zan yi wa zuciyata ta ji daɗi. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.